Ran nan ba wanda yake so rabu da shi. Kuma wallahi hadisin manzala cikin Adabul Mufrad, abin da hadisin yana shine kai da kake son ranka, yanda ranka baya son rabuwa da kai yafi tsanani akan yadda kai baka son rabuwa da ran naka. Shi yasa manzo Allah ya ce lokacin da mala'ika zai zo cire rai, ran zai dinga ta guduwa a jiki, sai ya gama guje-gujen shi ya nemi mafaka ya ɓuya, mala'ika sai ya fara tatso shi. Inda yake ganin ya gama zuwa waje mai nisa shine babban yatsa na kafa, ai ya ƙure, ta nan mala'ikan zai fara tatsuwa, sai ya gama gudu sai mala'ikan ya kama wajen ya riƙe, to ba inda zai ƙara zuwa ai. In yayo sama dama kuma saman ake so yayo dama idan ya fita ta baki, sai a tatso a tatso a tatso, duk inda aka wuce ya mutu, duk inda aka wuce ya mutu. Da haka wani yana sati ana cire shi, wani nan kwanaki ana cire ransa. Da haka sai ga kafan mutum ta daina aiki, ya fara ma warin gawa amma yana magana. Eh, kafa ta riga ta mutu. Wani zaka ga duk in zaka ɗauki abu ka yanka kafar ba za ka ga jini ba, saboda idan ka tashi mutuwa jininka gaba ɗaya malamai suka ce zuciya Allah yake zuwa ya tattara shi. Kai wasu malamai suka ce Allah ne ya san kaɗai da jin adam yake tafiya. Kana da leda 8, 8 pint ko 7 pint, amma idan ka mutu ba za a samu ko rabin ledan fiya wata a jikinka ba. Allah da ya halicce ka shi ya san inda yake kai shi. Albani ya kawo sabanin malamai da yawa game da ina yake tafiya. Wasu suka ce ya taƙil fil qalb, yana zuwa zuciya ne ya tattare. To amma kuma ta jiba da gobe ta sabanin haka, saboda idan aka yi haɗari zuciya ta fashi ba a ganin jini leda 8 ne yana fita yi. Allah ne kaɗai ya san ina yake tattara jinin ya kai. Wasu suka ce idan ran ya fita to jinin yana daskarewa. Wasu malamai suka ce to in ya daskare ai ya kamata idan an fasa jikin ɗan adam a gani. Kai wa fi anfusikum afala, duk wanda kaga yana wasa da Allah bai san Allah ba ne. Wallahi kaga mutum yana Allah karantse ba, wallahi bai san waye Allah ba. Idan Ubangiji ya so kama ka, abu ɗaya Allah zai haɗa ka da shi ya zama maka matsala a rayuwa. Wallahi idan Allah ya so ma mai sauƙi sai ya haɗa ka da talauci.